Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato tashar Ayusha TV, wanda za mu karanto muku wannan zazzafar littafi wanda zai faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku da baku nishaɗi. Wato littafin ‘'Ya'yana na marubuciya Nabilan Love Antin S&S. Tare da ni da zan karanto muku, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake cewa ku dai danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kamal ne ya buɗe gate ɗin gidan saboda babu mai gadi a gate. Ya ce da Alhaji su shigar da motar su ciki. Sai da suka shiga daga ciki suka yi fakin a gurin ajiye motoci. Kana suka firfito don shiga daga cikin. Ita Salma tana riƙe da hannun Mubina da ta ɗane mata kamar wacce ta santa, tana ta murnar ganinta. Shi ma Mahfuz yana kusa da ita, ya riƙo hannunta yana jin shauƙin ganinta. Ita ko Ummita kallon gidan kawai take, komai na bata sha'awa. Can gefe ga shuke-shuke da garden da wurin swimming pool da kuma gurin lilo na manya, sai kuma gurin buga ball, wanda duk wannan tsarin na Kamal ne saboda shi ɗin ɗan aji daɗin rayuwa ne. Har suka shige ciki amma bata ankare ba, suka bar ta ita kaɗai a gun tana ta kalle kallonta tana murmushi abinta. Tana da son lilo da ganin ruwa, ji take kamar ta je ta hau ko kuma ta je gun ruwan, amma tana tsoron kada iyayenta su yi mata faɗa. Kamal na shiga bayan sun zazzauna sun fara gaisawa sai ga kira ya shigo wayarsa. Nana ce tana neman sa da gaggawa, wai ba ta da lafiya sosai, ya zo kada ta mutu. Yanayin yanda ya ji ta ya tabbatar da gasken ne, sai ya ruɗe ya miƙe ba shiri ya musu sallama ya tafi gidanta. Sai da ya fito farfajiyar ya yi karo da Ummita wacce ke ƙoƙarin shigowa gidan bayan ta gama kalle kallonta, don a gidansu babu wasu abubuwan, ba wai don babu halin yi ba, ra'ayinsu ne ba su ba. Ta ja baya da sauri tana kallonsa tana faɗin, "Sorry uncle, ban lura ba, na buge ka ko?" Ta kama kunnenta alamun neman tuba gare shi. Ya dariya yana kallonta, ta burge shi matuƙa, da alamun za ta yi tarbiyya yarinyar. Ya yaba da nutsuwarta. Ya nuna mata hanyar shiga ya ce mata, "Ba komai, shige ciki, me kika tsaya kallo ne da?" Ta kasa magana tana kallonsa kawai tare da rabawa gefensa ta shige ciki da gudunta har sai da ta kule. Kana ya gyaɗa kansa ya je ga motarsa yana tuno face ɗin yarinyar, tana da kyau, tana da tarbiyya, ina ma yar cikinsa ce, da ya yi sa'ar haihuwa kam. Abin haushinsa ma wai yana zuwa gidan Nana ya tarata ta sha ƙananan kaya ta baje akan kujera, lafiyar ta kalau, ta sha make up, wai sha'awar ta ce ta motsa, taimakon gaggawa take nema. Ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "Wallahi Allah ya sauke miki da jaraba tsiya, a ce mace ba ta da aiki sai jaraba sex, to ni bana wannan sahun na yawan kwanciya da mace. Ba za ki tsotse ni a banza a wofi ba, saboda idan ma na yi a banza ne tunda ba amfana zan yi da ke ba, asarar alfanu na zan yi tunda kin ki daina fulanin wanda a yanzu ya zamo tsohon yayi a gona." Sai dariya mai sauti har da buga hannu akan cinya ta ce, "A hayye, zamani mai yayi, ashe dai an dawo hanya da gasken gaske. To ko lalle in zaka fitar da ranka da samun haihuwa daga gare ni gara ka fitar, don wallahi ban shirya a yanzu ba. Tab, ban haihuwa a can baya ba sai a yanzu da baka da komai, Allah ya suturi bukwai." Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki shiga hankalinki, ni ba sa'ayin ki ba ne, kuma zama da ni, haihuwa da ni, wannan ya zama wajib, dan ba zan sake ki ba, bare ki fita kina kwalisa, sai kin haihu kin zama cus tukunna." Ya juya zai fita, ta yi wufta da ragabansa tana faɗin wai babu inda zai je sai ya bata takardar sakinta inda ba zai mata abin da take so ba. Gaura mata mari yayi sai da ta dafa gurin bayan ganin wasu taurari da ta yi sun gilma mata, sannan ta ji wani jiri ya kwashe ta. Ta yi baya ta ga ta ga ta dafa kujera da sauri. Da kausassun murya ya nuna ta yana faɗin, "Ko da wasa kika ƙara cikuma ta irin haka sai na ɓaɓɓalla ki, tunda haka kika ga mahaifiyarki ke mahaifinki ke mahaifinki, ni ba zan ɗauka ba, kuma ki sani matata ta dawo gare ni, a alal larurati zan zauna da ke, duk kuma abin da zaki ba zan sake ki ba har sai na ga dama." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice abinsa. Ta ɗora hannu a kanta ta hau kurma wani uban ihu. A can ɓangare guda kuwa Salma ta shiga hidima da bakinta domin ci ma ta cika musu a gabansu da shi. Duk siyayyar da Kamal ya mata haka ta zube musu. Iya lemo Alhaji da Hajiya suka sha, Mahfuz ne da yaran suka ɗan ci nama. Salma ta yi ta kallon Ummita tana jin ƙaunar yarinyar na shigarta, haka kawai take jin wani abu a kanta, ta ayyana cewar haɗuwar jini ne dama dama bawa kan ji hakan a duk lokacin da ya ga abin da ya shiga ransa. Ta ce ina ma za su ringa bata yarinya tana zuwar mata ko da hutu ne, ta ringa ayyanawa a ranta, anya kuwa za su bata? To in ma an batan Kamar zai so kuwa? Ta san shi dai da son yara amma baya shiga shirgin dan wani. Mahfuz ma dan dai nata ne shi yasa yake son yaron. Salma ta gyara zama ta duba Hajiya ta ce mata, "Hajiya, yaranki sun girma, kalli saurayin ɗanki, lalle an kusa fara zuwa zance." Ta faɗa hakan tana kallon Mahfuz da shi ma murmushi kawai yake yana jin ƙaunar mam ɗin tasa har cikin ransa. Hajiya Karima ta ce, "Aiko dai kam yaro na ya girma, dan yanzu ma yayi nisa a karatunsa. Kin san ƙasar waje kuma da zurfafawa a fagen ilimi, abin namu dai sai san barka." Buɗar bakin Hajiya Salma sai ta ce, "To zan yi wata katobara, a gafarce ni.
Ina mai masa kamun wannan kyakkyawar yarinyar taki ita ce Usainar ko Hassanar? Naga suna kama ne. Hajiya Karima da Alhaji suka yi dariya suna kallon Ummita da ita ma Barista Salmar ke kallo. Alhaji ya saurin cewa, Hassana ce, in dai Ummita ce ita ce babba, kuma kada ki ji komai, an baku, Allah ya raya mana su dai. Hajiya Karimatu ta ce, amin, ni ma zan so wannan haɗin kam, Allah ya sa muna raye dai, amma yaron nawa yana so? Ta tambayi Mabus. Dariya kawai yana kallon Ummita da take yagar naman kaza abinta. Ita yarinta ta yi mata yawa, ba za ta taɓa gane nufinsu ba. Shi kuwa da wayansa yana da hankali, ya san komai, kuma shi dama yana jin sista ɗin tasa a ransa. Dama jininsu ya haɗu sosai, sai ya ji daɗin kuma wannan magana ta iyayensu, duk da kuma ya karɓi zancen a ransa, amma bai ce musu komai ba, sai ma murmushi da ya tashi ya bar gurin ya fice zuwa gun motarsa can farfajiyar gidan. Ummi tana ganin ya fita, ita ma ta miƙe ta ajiye naman ta bi bayansa tana faɗin, ya tsaya ni mu je in hau lilo ka shilla ni. Ita ma Mubina miƙewa ta yi ta bisu tana faɗin, ni ma zan yi. Alhaji ya miƙe yana faɗin, ai ba zama zami ba ma, ina sauri ne, tashi za ku yi mu tafi, ina so in kai ku gidan Alhaji Mukutar ku duba matarsa, na ba ku mintuna Hajiya, ina waje, ku gama ki fito. Yana fita Hajiya Karima ta ce mata, to barista, kin ji mai gida na jira, za mu je gidan abokinsa ne da aka yi matarsa aiki a ido, bari mu wuce, ki samu lokaci ki zo don Allah, mun kwana biyu ba mu haɗu ba kuma ba mu hira da yawa ba. Barista Salma ta ce, ba komai, zan zo insha Allahu, yanayin aiki ne ke ɓoye ni wallahi, amma zan zo ko don ganin yara na ma sosai. Basu wani daɗe ba suka sallama bayan Salma ta cika yaran da sabbin kuɗi suka tafi suna ɗago mata hannu, ita ma tana musu bye bye har ta koma gida tana tuna fuska ɗin Ummita. Hakanan ta ji ya kamata ta dawo da zumuncin su ita da Hajiya Karima ko don ta ƙara shakuwa da Ummita ko sa ba ta ita. Sannan tana da buri akan ta, tana so ta ga Mahfuz ya aure ta a gaba. Yarinyar mai kyau ce, ga ta da nutsuwa, ba don komai ba kuma saboda ba za ta taɓa ƙin ahalin marigayi daɗin Mahfuz ba. Tuno shi da ta yi sai ta ji jikinta ya sanyi, ta hau masa addu'ar da ta saba masa idan ta tuno da shi ɗin.
Tun ranar da Salma ta ido biyu da Ummita ‘yar Hajiya Karima, shikenan fa ta rasa natsuwarta, har mafarkinta take wai ga su zaune suna taɗi, kai ko ido biyu ne tunaninta take.
Ƙarshe sai da ta gaya wa Kamal maganar da ke cin ran nata. Da ya gama jin komai sai ya gyara zama ya ce mata, ni kam kin gani nan ba zan iya riƙon ɗan wani ba, gara min na kaina. Kin ga ko Mahfuz sai na kai zuciyata nesa zan iya riƙe shi, ni kawai in ga abu nawa ne shine kawai farin ciki na. Yanzu da zaki cire tunanin karɓar yarinya zai fi miki, domin babu yanda za a yi ma a haifi yara tagwaye ki je ki karɓo guda ɗaya, inda guda take wannan akwai shiga haƙi, kuma su ma sai sun kai zuciya nesa za su iya baki ita aron.
Salma ta ce, har ga Allah ina son yara, kuma gashi likita ya ce ba zan ƙara haihuwa ba saboda mahaifata ta samu matsala, kai ma kuma ka sani tunda na gaya maka, amma na ga kai har yanzu abin ko a jikinka. Kamal ya ce, ki daina faɗin haka barista, kawai ina dannewa ne, amma yanda nake ji yanzu na fi ka son haihuwa, ke gara ke kin ga kwanki a duniya, to amma ni kuwa fa bana jin zan haihun a gaba tunda har hakan ta kasance, na san sai Allah ya jarabce ni, gashi kuma wacce Allah ya bani ban san inda zan same ta ba. Muryarsa ta canza zai kuka. Hankalin Salma ne ya tashi, take ta hau gaya masa maganar kwantar da hankali, tana bashi baki da kuma nuna masa ai komai muƙaddari ne daga Allah, kuma Allah yana sane da su tunda har yayi tuba ai Allah na sane da shi, ya ƙara haƙuri dai. Sannan baby Amina idan akwai rabon haɗuwar su za su iya haɗuwa wata ran tunda komai nufin Allah ne. Sai ya zamto wai yanzu Salma ce yake rarrashin sa akan haihuwa da Allah bai bashin ba, a yanda yanzu ya jarabtu da santa, gashi ta ɓangaren sa shiru, har sai da shi ma je ya kai kansa wani babban asibiti a Abuja, aiko gwajin farko sakamako ya nuna shi ma kwansa na haihuwa ma ya ƙare, ba zai sake haihuwar ba shi ma. Da bakin ciki ya dawo gida ya ringa zabga gumi da tarin nadama cikin ransa. Ko da Salma ta ji ba daɗi, amma duk da hakan sai ta ce masa, kada ka damu da wannan, domin ikon Allah ne, ka ga gaba ka samu, komai na iya faruwa ya canza. Faɗar likitoci ba faɗar Allah ba ce, kada ka damu mai Kamal. Haka tai ta bashi kalamai masu daɗi, amma ga mamakin sa da amarya Nana ta ji sai ta tada balli wai ba za ta zauna da shi ba, ita kam tafiya gida za ta yi tunda bai da amfani, kuma dukiyarsa ta yi ƙasa, gaba ba zai iya da su ba, ita kawai wai ya sake ta ta tafi. Kamal bai bi ta tata ba saboda bai so ya faranta mata, ya san in har ya saki Nana za ta yi farin ciki da hakan. Da Anta Amina ta ji halin da suke ciki da Nana kuwa faɗa ta yi kamar ta ari baki, ta sako Kamal a gaba tana faɗin, ka sake ta mana don ubanta, ta koma gaban iyayenta, idan zaman ginin daɗi ne, na zaci dama don kuɗin naka ta aure ka, to yanzu.
Tunda Allah ya jarabce ka, kai ma ka san ai ba za ta zauna da kai ba. Wallahi sai ta bar gidan a yau ba sai gobe ba. Sakinta za ka yi tunda ba matar gwal bace, kuma insha Allahu arzikin ka zai dawo maka. Kar ka ji komai.
Haka kuwa aka da yake yana bin ta cewar antin tasa, tuni ya shiga mota ya koma gidan Nanar ya bata takardar ta, ya ce kuma kada ta ɗaukar masa ko tsinke a cikin gidan tunda shi ya mata furnitures da mata. Da Salma ta ji wannan bakin labari na sakin aure ba ta ji daɗi ba, ta ce masa, "Amma baka kyauta ba gaskiya, bai kamata a biye mata ba. Baka sani ba ma ko rabon haihuwarka a jikinta yake. Bana buƙatar haihuwa da kowace mace in ba ke ba Salma. Ke mace ce ta gari da rashin ke yake masifa da bala'i ga ɗa namiji. Haihuwa da ke albarka ce Salma. Ina ma zan ga 'yata Aminatu, ina ma zan ga 'yata Aminatu, da ba zan ƙara son wata haihuwa ba ma. Ni kam yanzu na fi kowane namiji zama abin tausayi tunda na yi rashin ƙwaina na duniya, kuma ko ban rabu da Nana ba na san ba za ta haihu da ni ba tunda ta sha samu tana zubarwa ban sani ba. Kuma rabuwa da Nana na san alkhairi ne gare ni. Ki yi haƙuri matata, na san na laifi da ban shawarce ki akan rabuwa da Nana ba. Anta Amina ce ta tursasa ni yin haka. Allah ya sani na so haƙuri da halin Nana tunda ta nuna gajiyawa da zama da ni." A yanzu kan Kamal babu arzikin da a da yake baba da shi yake kwalisar shi mai hali ne, domin Anta Amina ce ma ta haɗa masa 'yan kuɗaɗe ya tada ɗan ƙaramin jarinsa a kasuwar sai da kayan abinci ɗanye, ya kama shago ya saka yaransa a kai. Ita kanta Salma ba ta bar shi haka ba, domin kamfanin da aka buɗe Mafus na kayan rufi na gidaje da Mus'ab yake a manaja, aka ɗauki Kamal ɗin ya zama assistant manager. Ofis aka buɗe masa, duk wasu kaya da za su fita in sun fito ta hannun Mus'ab yake zuwa, ta hannun Kamal kuma ya sanin kana a fita da su. Hakan ba ƙaramin daɗi yau Kamal ba, tunda ya samu an rufa masa asiri, kuma hakan ba ƙaramin daraja Salma ta ƙara ba, har Anti Amina sai da ta zo har gidanta ta yi mata godiya a kai. Akwai wata rana da Salma sun gama karin kumallo da mai gida Kamal, ta gama shirin fita aiki, shi ma ya shirya, tana so ta fara sauke shi a kamfani tunda bai da mota yanzu, dan dama har ita ya haɗa ya sai da ya haɗa jarin nasa. Ita ce take kai shi kamfani ta wuce aiki, in ta taso ta biya ta ɗauko shi su wuce gida, in yana da gurin zuwa ya karɓi ta ya fita. Ta niyyar sai masa mota amma ya hana ta, ya ce ta bar shi, ya fi son ya siya a gaba da kuɗinsa, baya son zuciyarsa ta mashi akan abin hannun wani.
A don haka a yau sai da ta ga ya gama komai ta dube shi ta ce masa, "Mai Kamal, ina da wata shawara." Ya tattaro nutsuwarsa gare ta ce, "Ina sauraron ki mai madam." Ta ce, "Akan maganar gidanka ne da Nana ta zauna, ina so in ce maka mai zai saka ka saka shi a kasuwa ka sai da shi ka siyi mota ka kuma ƙara jari ko kuwa?" Yayi murmushi ya ce, "Umarni ko shawara?" Ta ce, "Haba my master, ina zan baka umarni alhali kana mijina? Shawara ce kuma ka ji na ambata a farkon magana ta ai." Cikin raha ya ce, "To ko kin gaji da ragen hanyar da kike yi ne?" Ta gintsa baki tana dariya ta ce, "Ni ban ce ba wallahi, kawai dai na bijiro maka da hakan ne dan ganin ci gaban ka tunda ka ki karɓar ihsanin da na yi maka ta siyan motar." Ya kaɗa kafaɗa kana ya ce, "Wai zan yi shawara, amma ina sane da gidan nan, ba wai bani da tsari a kansa ba ne. So nake in saka yan haya, bana so na rabu da shi ya zama ko shi kaɗai na riƙe a matsayin kadarata. Kin ga ko mutuwa na yi in ban bar miki komai ba, kya tsira da shi a matsayin kadarar mijinki ko?" Ta ce, "Ba za ka mutu ba ma ka bar ni, sai dai mu mutu tare, kuma hakan ma yayi. Allah ya ƙara maka buɗi ka saya da kuɗinka tunda hakan ka fi so." Ya ce, "Amin, burina kenan madam." Ta ce, "Allah ya cika maka my real." Ya janyo ta jikinsa yana ce, "Amin." Ya yi mata kiss yana shinshino ƙamshin turarenta na BIP da ta sa.
Bayan shekara 5, abubuwa sun faffaru cikin waɗannan shekarun, wanda ciki har da arzikin Kamal da suka dawo masa, ya sayi mota Range Rover mai taya a bayanta.
Haka kuma shagunansa biyar a kasuwar Dawanau ɗin da yaransa ke sai da kayan abinci irin su shinkafa da masara da gero, alkama, wake, buhuna ana zuwa sari ko a kai su gari gari, ƙauyuka ƙauyuka. Kamal ya zama kamilin attajiri, girma ya zo masa, nutsuwa ta zo masa, ya riƙe aurensa yanzu da muhimmanci. Haka suke zaman ƙalau da matarsa Salma, wanda ta da shi akan ya aure, amma shi kam ya ce ya gama auruwa, ita kaɗai ta ishe shi zaman duniya.
Tunda yana cikin arzikinsa kuma ga shiga ta a cikin rufin asirin Allah da kuma kyakkyawan zamantakewa. Ita kanta yanzu Salma hankalinta a kwance yake, mijinta na nuna mata soyayya, gashi yaron ta yakan zo mata a duk lokacin da yake ƙasar idan ya zo hutu, haka iyayenta ta kai su haji da umara. Mus'ab sai da yayi mata takwara da matarsa ta haihu, shi ma yanzu likafa ta ci gaba, yaransa uku, mata biyu namiji ɗaya. Har lokacin nan da shekarun Salma suka ja, ta daɗe bata saka twins ɗin Hajiya Karima a ido ba, saboda yanda ayyukanta suka sha kanta bata samun zama bare ta je ziyarar gidajen 'yan uwa. Haka zalika an yi mata ƙarin girma a gun aiki. Shekarunta sun ja, amma in ka ganta da kyanta da kyan jikinta na nan basu ɓuya ba, saboda hutu da take ciki. Idan ta ci gilas sai ka ɗauka wata hamshakiyar ce ko wata jakadan ƙasa. Barista Salma kenan. Abu ɗaya dai ke ranta ya ƙi fita, kullum yakan taso mata cikin ranta shine rashin ɗiyarta wato Aminatu, da kuma tunanin
Fuskar Ummita, yarinyar da ta matuƙar shiga ranta, take da burin in ta girma ta nema wa yaronta Mafus aurenta. Bata san dalilin wannan so da take wa yarinyar ba. A ɓangaren gidan Hajiya Karima kuwa, yara sun taso cikin kulawa da nagartaccen ilimi da kyakkyawar tarbiyya. Ba su taɓa nuna wa Ummita bambanci tsakanin Mubina da ita ba. Haka zalika Ummita ta taso yarinya nutsatsiya mai kamun kai da haƙuri, ga ta kyakkyawar gaske, chocolate colour ce, magana ma bata dame ta ba. Ga ta da ilimin boko da na addini, tana ƙaunar zuwa Islamiyya, ba ta fashi ko kaɗan. Saɓanin ‘yar uwarta Mubina da ba ta ƙaunar kowace ciki, domin tuni Ummitan ta wuce ta a Ƙur'ani, saboda ita Ummitan har ta kusa shiga ajin sauka, amma Mubina na ƙaramin aji a lokacin shekarunsu 15 biyar sun zama 'yan mata, kaya iri ɗaya suke sakawa. Bambancin halayyarsu kaɗai ke ƙona wa Hajiya Karima rai, saboda Mubina tana da rawar kai, ga tsageranci, bata da haƙuri ko kaɗan, don ko a sukuli malaman na yawan ƙorafin yadda take yawan faɗa da ɗalibai maza da mata tun a private, kuma har ta girma ta shiga secondary. Kai hatta wajen karatu bata riƙewa, ko a exam bata yin abin arziki, bare an bada assignment bata cika bada himma ta yi a gida ba, ko da ta gane din. A Islamiyya ma bata yin hadda, sai dai a daka a gaji. In ko aka dake ta, Hajiyan ke tursasa ta sai ta je, don fushi take ta ce ta daina zuwa tunda an tsane ta, dukanta suke ita kaɗai. Ba ta shakar iyayenta, ya Mafus kaɗai take shakka idan yana gari, kuma shi ke koyar da su lesson, sai in ya koma ake ɗauko musu mai yi musu a gida. Haka zalika da suka shiga secondary school sai halayyar ta Mubina ta canza, don ba ta hulɗa da ƙawayen da ta san iyayensu talakawa ne, kuma ga ta da son yin ƙawance da mace 'yar gayu. Yanda ake kai su a mota a ɗauko su, haka ake kai ƙawayenta da take mu'amala da su, kuma ga team ɗinsu 'yan tsokana ne. Ita Mubina tana commercial class, ta ce aikin banki za ta yi, ita ko Umita a science class take, burinta ta yi aikin asibiti kawai. Yayansu kuma ya ba su gudunmawa, ya ce kowace aikin zai mata kyau. Ya Mafus kenan yana ji da su. Mubina 'yar girman kai ce, ganin kuma ita ɗin fara ce, ga ta kuɓul-kuɓul, ga hips, sai dai babu kyan hali, ga faɗin rai, ƙwaƙwalwa bihim. Ita kuwa Ummi ta baiwar Allah kyakkyawar gaske ce, chocolate color, tamkar haifaffiyar Ethiopia, ga hanci har baka, ga gashinta har baya, kuma doguwa ce, tana da ɗan jikinta daidai misali. Mubina ƙiba za ta nuna mata da fari kawai, amma ta fi ta kyau da gashi da kyan fuska. Ita Mubina hancinta gajere ne, amma dai dukansu suna da idanuwa. A lokacin da za su yi kandi ne ya Mafuz ya dawo ƙasar da zama, ya gama karatunsa gaba ɗaya, don haka suka yi ta murna saboda za su yi fatin kandi, sun san abin nasu zai armashi tunda yana gari. Gashi kuma ya duro ƙasar ne tare da su Al-Hussein da Al-Hassan, za su yi hutunsu a gidan su ma. Kyau iya kyau Mafuz ya ƙara, ga wata cikar halitta da ya har da wani kwanji da ya tara. Shi ɗin fari ne mai kwarjini, gashi miskili idanunsa, sexy eyes, in yana kallon ka tamkar yana yin bacci. Ga bakinsa ƙarami kamar na mata, kuma kalar peach color, abin sha'awa. Mafuz kama yayi da mahaifinsa fituk, Allah ya ji kan daɗi dai. Tunda Al-Hussein ya duro gidan ya ji ya kamu da san Mubina, amma ya lura bata ta shi ma, ko kallon sa ma bata fiye yi ba, kuma ya sha alwashin sai ya samu kanta kafin su gama hutun su su koma. Ita Mubina bata san yana yi ba, kuma jinin su bai haɗu ba, ta fi shiri da yaya Hassan wanda yake da barkwanci, gashi giant, ya fi Hussein ɗin kyau nesa ba kusa ba. Duk suna fusgar kama, amma ba halayyar su ɗaya ba ma. Al Hussein yana yawan ɗaura fuska, bai da fara'a sam, shi yasa kwata-kwata bai mata ba. Shi kuwa Alhassan Ummita ce ta shiga ransa, ya ji yana ƙaunar ta tun zuwansa gidan, kuma ya ga tana da sauƙin kai, ya san zai same ta cikin sauƙi tunda suna ɗasawa. Ita kuwa Mubina tunda ta taso Allah ya saka mata sanya yanta a ranta Mafus, komai da za a yi masa ita ke zagewa wajen yi, saboda kawai so take su shaƙu, daga ta fi shiga ransa akan Ummitan, tunda ta ga yana shiga sabgar Ummitan sautari akan sabgarta. Don haka a kullum burinta shine ta ga ta saka son ta a zuciyar yayan nata. Ga ta da ɗan banzan kishin tsiya, ko abu ta ga an baiwa Ummitan kafin a bata nata, yanzu za ta haɗa ranta ta fara ƙorafi akan ko mita an tsani ta ba a santa. Akwai ranar da Hajiya Karima ta baiwa Ummita zoben da suke ta ajiya na azurfa wanda yake cikin kayanta da suka tsince ta da su, saboda dama alkawari suka yi za su bata ta saka a hannunta in ta girma, saboda roƙon da suka ga mahaifiyarta ta yi a cikin rubutunta kenan da suka gani a ranar. Aiko idan Mubina na kyallowa ta ringa kuka tana faɗin ita an tsane ta, ba a son ta, tun da gashi nan an siya Ummita zoben azurfa ita ba a sai mata ba. Daɗin su ne ya raba rigimar, ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Haba my queen, me yana asarar hawayen alhalin naki na ba da sautin sa daga Turai za a kawo miki shakur minki, sai ya fi na yayar ki kyau da tsada ma." Ita dai Ummita dariya ta ringa tana mata gwalo. Hajiya Karima ta ce, "Kin ga Ummita, ki raba mu da jangwam ɗin nan, kada ta ce kina tsokanar ta fa." Ummita ta ce, "Ni ma fa mommy tana min, ki bar ni yau na rama kawai." Mubina ta ce, "Oho dai, ai ni ma daɗi zai kawo min mai tsadar da ya fi naki." Haka suka yi ta wannan dambarwa har dai Alhaji ya sai mata a kyan mai kyau, ita ma mai harafin farkon sunanta. Ita ko Ummita a gaba ta saka Hajiya Karima tana mata tambaya kan farkon harafin S da K da ta gani. Alhalin nata farkon Harafin A zai zama. Hajiya Karima sai da gaban ta ya faɗi kafin ta lalubo amsa ta ce mata, "Amma dai kin san farkon suna na ke ne ko? Kuma farkon sunan daɗin ku da S ya fara ko?" Ummita ta hau gyaɗa kai ta ce, "Eh, ƙwarai ma kuwa momi, Karimata da Siraj, ye na fi mu bi na cinyewa tunda nawa farkon sunan iyayena ne." Hajiya ta ce, "Nan gaba ai zan siya miki kima mai farkon sunan naki, ke dai ki yi ta kaffa kaffa da wannan, kada ki cire shi a duk inda kike saboda ya zama tarihi a gunki, ki riƙe shi da muhimmanci saboda muhimmancin mu, dan dai kin zama sama da ita yasa muka baki shi, ya daɗe sosai zoben." Ummita ta gyaɗa kai tana yi wa momin alƙawarin za ta riƙe shi da kyau insha Allahu.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da danna mana liking, subscribing da comment da kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.